Amma kamar yadda mai ishiriniya ya ce khalilayya, abokaina guda biyu, malamai suke ta cewa yana nufin da zuciyar shi da tunaninsa, ko da zuciyar shi da ruhinsa, ko abin da ya kama da haka. To a nan ma da ce khaliliya, kai badaɗayina, badaɗina, wani abokina da ya zama mun badaɗi, wanda nake jin daɗin hira da shi, nake jin daɗin tattaunawa da shi, shine ruhinsa da yake tunani da shi. Ya ce to wannan ruhin nawa yana kiran sai ce arris, ka yi rurumi. Abinda ake cewa rurumi ta arisi shine idan mutum ya yi tafiya, ya wuni yana tafiya, dare ya yi, ƙarshen dare ya yi, to sai ya kwanta don ya huta, in gari ya waye ci gaba da tafiya. To wannan baccin shi ake cewa rurumi. To shine ce khaliliya, kai badaɗi na, arris, ka yi rurumi inda ƙahawati, a wajen ƙahawa. Wanda ake cewa ƙahawa, su larabawan suna ce mata gahawa, wato wani abu ne kaman shayi, akan yi shi da citta da siga, ko a dafa soɓo a sa masa citta, a sa mai siga, ko shayi a rinƙa shan shi. To larabawa suna da wurin da ake cewa makaha, makaha wajen shan ƙahawa. Kamar yadda matasa za su zauna ƙofar gida su kunna wuta su sa buta shayi, a zauna a sha wannan ya sha wannan ya sha wannan ya sha cikin nishaɗi. To wannan wurin shi ake cewa makaha, wajen shan shayi. To akwai wani wuri a hanyar Madina daga Makka, sunan wurin Rabiga, Rabiga sunan wurin. To a Rabiga ɗin akwai makaha wajen shan shayi. To shine yake cewa kai ba daɗi na arrizka ririmi inda ƙahawati Rabigi, nan wajen ƙahawar Rabiga. An gane? Kamar yana nufin in ka zo nan ka huta. Tabitu, ka kwana a wannan wajen, tura'in najima, kana kiwon taurari, kana kallon taurari. Domin idan mutum ya zo zai je wani waje kuma yana da shauƙin inda zai je, to idan ya zo ya zauna ya kwanta don gaɓoɓinsa su huta, to zai ɗaga kanshi ne sama. To sanda zai ɗaga kanshi saman nan, to zai ga taurari. To ka zo ka kwanta wajen kai a baɗaɗin nan nawa, ka kwana kana kiwon taurari, kana kallon taurari, min kulli bazigi, daga dukkanin mai hudowa, dukkanin mai hudowa. To a nan tabitu tura'in najma min kulli bazigi, ka kwana kana kulawa da annajmu tauraro, min kulli bazigi, daga dukkanin mai hudowa. To ga ma'ana ta farko na faɗa muku da abin da ake nufi da tauraro, tauraron sama shine tauraro bazigo mai hudowa. To ma'ana ta biyu shine tabitu, in ka zo wannan wurin ƙawa ɗin zaka kwana tura in najma, kana ta ganin taurari. Ma'ana mutanen da suke tahowa daga garinsu, kowa in ya baro garinsu don ya zo wajen annabi to tauraro ne. An gane? Kowa duk wanda ya zo wannan hanyar ya wuce don ya je ya ziyarci inda manzon Allah yake, to shi ma tauraro ne. Zaka gan su min kulli bazigi, daga kowane mai hudowa. Wani zaka gan shi daga ƙasar Taki, wani daga Indonesia, wani daga Afghanistan, wani daga Pakistan, wani daga India, wani daga Nigeria, wani daga Niger, wani daga Kamaru, kowa daga ƙasashe da yawa. To kuma kowannensu daga inda ya taho ya zo nan dan ya je ya ziyarci annabi tauraro ne. Tabitu tura in najma min kulli bazigi. Na'am.
وسر يومه فإن
Tabillaka qubbatun duwaina samatu ziri bi nuril Wasirka tafi yawmahu a wuninsa, fa in tabillaka qubbatun, idan wannan babban qubbar ta bayyana gare ka, duwaina sama, wadda ita ce bata tabo sama ba, makoma baiciyar sama wadda bata kai can sama ba, tuziri za ka wulaƙantar binuril bawazigi, da hasken masu hudo wannan taurarin nan da ka gansu a baya.
البوازق.
Wasu yau mahu, ka tafi a wannan wurin, tunda ka yi rurumi gari ya waye, to ai za ka kama hanyar tafiya ne. To.
To ka tafi daga nan Rabiga a wannan wunin, ka tafi, kai ta tafiya. To kana cikin tafiyan nan, fa in tabillaka qubbatun, idan qubba, wannan qubbar ya na karata ne cewa idan wata qubba mai girma da muhimmanci ta bayyana gare ka. Mecece qubba? Ita ce wannan. Wannan ita ce qubbar ta masallacin Madina. To sanda ka taho a hanya kana tafiya, to fa in tabillaka qubbatun, idan wannan qubbar ta bayyana gare ka, wadda ita qubbar nan duwainas sama, a ƙasan sama take, sama ce kaɗai ta fi ta tsayi, amma daga duk inda kake idan ka tunkaro garin Madina, to ita wannan ƙubbar zaka hango. To da kaga wannan ƙubbar tuzuri zaka wulaƙantar binuril bawazigi, da hasken taurari. Taurarin nan da ka kwana kana gani jiya da daddare a sama, to da kaga wannan ƙubbar, to zaka ga hasken nata ne, waɗancan taurarin duka zaka wulaƙantar da hasken su. Ko kuma ba na faɗa mana a baya cewa waɗanda yake nufi da taurari waɗanda suka taho suka tafi don su ziyarci annabi ba? Duk wanda ya saba zuwa Makka ko Madina, to a hanyar tafiyarka ko a airport ko a jirgi, ko sanda aka sauke ku a Jidda, ko sanda aka ɗauke ku a mota za a kai ku Madina, inda aka sauke ku a hotel, to ba za ka rasa wani babban mutum cikin wannan tawagar ba, wanda a garinsu babban malami ne. Ganin shi zai ɗebe maka kewa, hira da shi za ta ɗebe ma kewa. Kaga tauraro ne ko? To da ka hango kubbar inda raudan manzon Allah yake, to wannan ɗin sai ka gane ashe shi ba komai ba ne, ga inda komai yake. Shine tuziri za ka yi wulakantar, za ka rena binuril bawazigi, da hasken masu kullo wannan taurarin nan. Na'am.
تصلي على خير الأنام محمد.
Fayulqa alayka alhaqu min kulli da'i. Tusalli, sai kai ta yin salati ala khairil anami, absafiyayyen talikai Muhammadin, shine annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fayulqa alayka alhaqu, sai a jefo gaskiya gare ka, min kulli damigi, daga dukkanin mai tarwatsar da ƙarya. Tusalli ala khairil anami, daga sanda ka hangi wannan qubbatul khadra din, to abin da ke gaban ka, ka aje komai kawai ka kama salati ga manzon Allah, domin ka gan shi kenan, domin ga inda yake wannan kubbar, ita inda wannan kubbar take saitinta, to ƙasa nan ne raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ita akan raudan take. To da ka hango ta kawai, to salli ala khairil anami, ka kama salati a safiyayyen halitta. Fayulqa alayka alhaqu, sai a jefo gaskiya a zuciyarka, sai a jefo gaskiya a zuciyarka, min kulli damigi, daga dukkanin mai tarwatsa ƙarya. Ma'ana da ka kama wannan salatin, to hasken salatin zai haskaka zuciyarka, sai haƙƙu ya tabbata a zuciyarka, shine annabi. Domin daga sanda ka hango ta, ka kama assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin, ka kama salati, to a wannan lokacin bakinka na salati, zuciyarka tana halarto ma manzon Allah. Kaga sanda zuciyarka take halarto maka annabi, yanzu me a cikin ta? Duk abin da ba shi ba, wannan halarto annabin ai ya kore ma shi. To abin da ba shi din ba dama shine ƙaryar, shi din shine gaskiyar. To sanda kake wannan salatin da ka tunkari rawdar, to wannan salatin za a jefo maka tunanin abin da kake faɗa cikin zuciyarka, sai ya kore ma duk abin da yake shine ƙarya. Na'am.
لتنزل عن الأكوار.
Wamshi takarruma wa marri kudu idan fi rubu'i wa bali. Litanzil, to sai ka sauka, anil akwari, gabarin sirda, wamshi, ka tafi da ƙafafuwanka, takarruman, dan girmamawa, wa marri khudaidan, ka turmuza kundukuki, fir rubu'i, a cikin waɗannan gidaje, wa baligi, ka isa matuƙa cikin turmuza kundukukinka. Litanzil anil akwari, can ba ya ce ma kalilayya arrizqa rurumi ba a nan wajen gawa? To ai sanda ka taho din akan dabba kake, da sanda ka tashi da safe akan dabba kake. To da ka hangi qubbatul khadra'a, to ka sauka daga kan dabba. Da ka hango ta, to alfarmar wannan kubbar da ka hango, to ka sauka daga kan dabba. Shine litanzil, ka sauka, anil akwari, Gabarin siridda, sirdi wanda aka ɗora wa dabban, jam'insa siridda. Ka sauka gabarin siridda daga kan dabbar da kake. Wamshi, ka tafi da ƙafa, ka tafi da ƙafarka, ka tafi da ƙafarka takarruman, dan girmamawa. To wace irin tafiya ce za ka yi da ƙafarka ta girmamawa? Ka tafi ƙafar ba takalmi, ka cire takalminka, saboda yanzu daga halarto wannan ƙubbar to ka halarto manzan Allah, kuma zuciyarka dama manzan Allah ya sauka cikin ta, ya kore ma duk ƙarya. To duk abin da sunan shi girmamawa a wannan lokacin ka yi shi, to da ka kwaɓe takalminka ya nuna girmamawarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine al'adar bayin Allah cikin girmama Madinar da manzan Allah yake zaune. Domin idan ga Annabi gabanka, za ka wuce gaban shi da takalmi, to yanzu ma yana gabanka. Shi yasa Imamu Malik, lokacin da Imamu Shafi'i ya zo ya ziyarce shi a Madina, ya yi masa kyautar dabbobi, ya rako shi, ƙafar shi babu takalmi. Bayan sun fito wajen Madina ya sallame, sai ce, "Imami, ka karɓi ɗaya ka hau ka koma." Sai ce, "A nan garin Annabi na kwance in hau dabba? Ba zan iya ba. Ai za ka ganin ma da na rako ka, ko takalmi babu a kafata, ba zan iya ba." To shine al'adar bayan Allah. An gaya mana cewa haka Shehu radiyallahu anhu yake. Shi yasa Shehu Malam Tijjani ya koya, shi ma idan ya je nan Madina to ba shi ba ya wani takalmi. To in ka je yanzu, idan ka ga waɗanda suka gogu, ruhinsu ya gogu da sanin girman manzon Allah, to idan ka je nan raudar Annabi sallallahu alaihi wasallama, masallacin shi, zuwa wannan nahiyar, to ba za ka taɓa ganin kafarsu da takalmi ba. Sun aje takalminsu can wani waje, sun zo sun na tafiya wato hufatan, marasa takalma, saboda girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ce wamshi, ka tafi takarruman, kana mai girmamawa. Wa marrig khudaidan, ka turmuzar da kundukukinka. Nan ne kundukuki, ma'ana ka kwanta ka sa kundukukinka akan ƙasar Madinan ta taɓa kundukukinka. Kar kai tunanin ayi ba shimfiɗa, ayi ba katifa, ayi ba kaza. A ita wannan ƙasar ka kwanta a kanta. Wani yake cewa mu an rage mana ma samun huduri da Annabi da aka sa tayil, domin wannan tayil ɗin za ka yi ta ganin tayil, sai tayil ɗin ya ɗauke maka hudurinka, sai ya zama ma hijabi, domin za ka ga wannan wani abu ne da aka yi shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ka je in ka iske turɓayar ƙasar ita ce, to sai huduri ya rinka halarto ma cewa wannan ita ce turɓayar ƙasar da manzon Allah ya taka da kansa. To idan ka je wannan wurin, umarni ka turmuza kudaidan, kundukuki. Nan sai ce kudaidan, ya wato a zo da shi a matsayin tasgiri, ya saggara shi, saboda ai ya Annabi yana kwance a waje, kai haka kake da kundukuki, dan kundukukin ka wanda bai kai ya kawo ba. Shine wa marriku daidan, ka turmuzar da wannan dan kundukukin naka fin rubu'i, a waɗannan gidajen na Madina. Wannan rubu'u ɗin da ya ce gidajen Madina, idan an kai ka hotel aka sauke ka, to ka ɗauki wannan hotel ɗin ɗaya ne daga cikin rubu'u ɗin. Ko wani gida aka sauke ka, to ka ɗauke ka a wannan gidan da kake, tun da gidan a Madina yake, to shi ma ka ɗauka kamar a daidai wannan rauda kake, tun da dai haka hango Qubbatul Khadara. To shikenan sai ka zo sai ka turmuzar da kundukukinka. Sai ce wa baligi, ka isa matuƙa wajen turmuza kundukukin. To wannan ka isa matuƙa wajen turmuza kundukukin, na farko a ma'anar kundukuki na faɗa muku kumatunka ya hau ƙasa. To abin nufi nan, in ka zo garin, in ka zo raudar Annabin, in ka zo Madina, ka kwana. Kan ran da ka zo kawai kai tafiyarka, a aka kwana. To wa baligi, ka isa matuƙa cikin kwanan. Kakkai kwana ɗaya, kakkai kwana biyu, kakkai kwana uku, kakkai kwana huɗu. Idan ka ɗauko tafiyar da niyyar za ka yi kwana 20 Makka da Madina, to wanda za ka yi a Madinan ya zama shine makwara akan wanda za ka yi a Makka. Shine ka isa matuƙa a cikin kwanan da za ka yi a nan Madina. Shine Umar bin Kududan Fi rubu'i wa baligi. Na'am.
وأرج على بيري
Arisin wa rumatin fatushbi galilan nafsi Wa arrijika karkata ala birai a bisa rijiyoyi guda biyu.
من كل سائل.
Arisin rijiyar Arisu, wannan ɗugungunan na arishin babu shi. Arisin rijiyar Arisu, wa rumatin da rijiyar Rumatu. Fatushfi sai ka warakar da galilan nafsi mai kishirwan nan na zuciya min kulli sa'igi daga dukkanin ruwa mai daɗi wanda yake ba shi da zartsi. To a nan ya nuna maka in ka je ka daɗe a wajen, kuma sai yake gaya ma wuraren da za ka je ka ziyarta. Wa arrij ala birai, ka karkata a bisa rijiyoyi guda biyu. Ga wasu rijiyoyi guda biyu su ma ka je ka ziyarce su. Nan dole a samu wato bambancin mai shauƙi mai bege da wanda bai da shauƙi bai da bege. Mai shauƙi da bege, duk inda wanda yake shauƙi yake bege ya zauna, to wurin ma yana son shi, wurin ma yana son shi, kuma ba zai canza wa wannan wurin sufa ba. Yanzu da Madina a hannun masu shauƙi da bege suke, to da har yau ɗakin da annabi yake ya rayu a cikin shi ba za a canza shi ba, saboda su suna ganin wannan ɗakin ganin shi kawai zai tuna musu waye ya zauna a cikin wannan ɗakin. Babu wani abu da za a canza masa, kawai su je su ga ɗakin buƙatar su ta biya. To waɗannan rijiyoyi ne guda biyu, akwai rijiyar Arisu, akwai rijiyar Rumatu. Kowannensu daga rijiyoyin nan an ambace ta ne da sunan mai ita. Wannan bi'iru Arisin mai rijiyar ne sunan shi Arisu, bi'iru Rumatin mai rijiyar ne sunan shi Ruma. Ita rijiyar Arisu rijiya ce wacce take kusa da masallacin Baki'a a yanzu. Wannan masallaci ba masallacin shi masallacin Baki'a, makabarta ita ce ake cewa masallacin makabartar Baki'a, masallacin Quba nake son faɗi, masallacin Quba. Wannan rijiyar wata rijiya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya hau kan rijiyar, kan bakin rijiyar ya zauna, kuma ya zura ƙafafuwansa a cikin rijiyar, kuma ya ɗebi ruwan rijiyar ya sha. To wai wannan zaman da ya yi akan wannan rijiyar, har ya zura ƙafafunsa har ya sha ruwan rijiyar, to sai rijiyar sai ta fifici dai rijiyar da annabi bai wa wannan ba. Shi yasa Abdullahi bin Umar duk sanda zai zo inda rijiyar take, to sai ya yi wannan zaman, sai ya zura ƙafar shi sannan ya fita. Saboda ce annabi ne ya yi haka, ni ma shine idan na zo nake yin wannan. To ita wannan rijiyar Bi'ru Arisin, sai na Usmanu da sai na Abubakar da sai na Umaru, lokacin da manzo Allah ya zo ya hau, ya taho da shi da Abu Musa al-Ash'ari, ya zauna daga gefe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi. To anan kafin dawowarsa, manzo Allah ya sai na Abubakar da Umar da Usmanu alƙawari da aljanna a wannan rijiyar ta Bi'ru Arisin. To sai na Usmanu bayan ya zama halifan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma dukkan su sai na Abubakar Umar duk suna ziyartar ta. To shi ma sai ya zo ya ziyarce ta, sai ya hau wannan abu. To akwai wani zobe na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda duk waɗannan halifofin sun sa shi a hannunsu. To shi sai na Usmani ya zo rijiyar ya hau, sai yake murza zoba, yana murzawa sai ya sukuce, sai ya faɗa rijiyar. Ayyuko ya tashi hankalin shi ce a zo sai an yashe ta. Aka yashe ta kaf, ba a ga zoben ba. Gobe haka sai da aka kwana uku ana yashe ta ba a gani ba. Ya haƙura. To wasu malamai suka ce daga ran da wannan zoben ya faɗa rijiya, to daga ranar sai na Usmanu ya fara haɗuwa da fitinar al'umman musulmi. Daga nan aka fara fitina a zamanin halifancin shi, domin ya faɗa yana da shekara 6, to sai da koyi shekara 6 ana fitina.
To wannan biru arisin kenan. To shine shi ya ce ka karkata birai rijiyoyi guda biyu, arisin arisu. Wa rumatin, da rijiyar rumatu. Ita rijiyar rumatu rijiya ce lokacin da mutane sahabbai suka yi hijira daga Makka suka zo Madina, sai ya zama na babu ruwa wanda za a dinga sha mai daɗi sai a wannan rijiyar biru Ruma. Shi kuma Ruma ɗin ba Yahude ne wanda yake zaune a Madina. Kamar yadda muka sani, tarihi ya gaya mana cewa Madina cike take da Yahudawa domin sanin labarin zuwan annabin ƙarshen zamani da suka zo, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗi cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, an faɗi suna nan zaune. To shi Ruma ɗin ba Yahude ne ya gina rijiya mai daɗi, sai da mana mutane idan suna son ruwa mai daɗi sai an je wannan rijiyar an siyo. To mutumin da ya baro garinsu bai da kuɗi, kuma ya zo garin da ba sana'a yake ba, kuma yana buƙatar ruwan daɗi, ai kaga akwai wahala tunda bai da kuɗi, wanda abokinka da zaka tambaya ya baka kuɗi shi ma irin ka ne, to da aka bashi da abin da zai baka kaje. Sai ya zama na wannan rijiyar ga ana son ruwan, amma kuma ruwan yana wahala, in an samu to nan da nan zai ƙare. Sai manzo Allah ya je wajen Ruma din ya ce wannan rijiyar taka ba za ka saida min ita ba in baka aljanna? Sai ya ce a'a, da ita nake ɗaukar nauyin iyalina, na ba da kuma da ni zan ci da iyalaina. Husaina Usmanu sai ya ji wannan abu, ran nan ku sai ya je wajen shi ya ce masa ka saida mun wannan rijiyar. Sai ce zan saida maka, amma sai dai in saida maka rabinta, ma'ana sai da rabi zan saida ma, zan yi cinikin amfaninta sai a kasa biyu, yau naka ne, gobe nawa ne. Ma'ana kamar ya siye rabinta kenan. Yau idan mutane za su ɗebi ruwa da kuɗi za a biya, kuɗin na sayi da na Usmanu ne. Gobe in za a ɗebi ruwan, in za a ba da kuɗi, kuɗin na Ruma ne. To sai ya zamana sai na Usmanu sai ya yadda a haka, sai aka yi cinikin. Sai ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na sai bi'ru Ruma, za ka saye ta a wurina da abin da ka saye ta a wurin Bayahude? Ya ce zan siya, na ma siya. Ya ce to na sai da ma. Manzo Allah sai ya saye ta. Kaga sai na Usmanu yana da shaidun aljannoni da yawa fa. Ga waccan shaidar ta biru arisin, ga wannan shaidar ta biru Ruma, ga waccan shaidar ta innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah ta da radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka. Da shi ya tashi mubaya, amma yayi ta da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shine ya daga hannunsa ya ce Allah ga hannun Usmanu yana wa annabin ka mubaya. To da haka yana da darajoji masu yawa. To bayan an saida sai aka yi shela. To Usmanu ya siyi rabin biyu Ruma, saboda haka yau tashi ce gobe ta Ruma, yau tashi ce gobe ta Ruma. To duk mutanen Madina ranar sai na Usmanu sai su ɗebo ruwa, ranar Ruma ba su da buƙatar ruwa. Saboda haka sai Ruma ya gano cewa yanzu ranar shi ba a ciniki. Sai ce ya nemo shi ya ce to baka siye ta duka ba ma ka haɗe. Sai ya ce to na siya. A siyan farko ya siye ta da an ce dirhami 10,000. A siye na biyu sai ya siye ta da dirhami 6,000, saboda yanzu kimarta ta ragu saboda ba a ciniki. In shi ko ya siye ta wannan dirhami 6,000 ko ta zama asara ne, saboda duk ranar shi ba mai ɗiba. Kuma su ranar sai na Usmanin sun ma more, yanzu ranar shi ba a ɗiba, kaga ran da za su zo ta cika kenan, saboda haka za su samu ruwa da yawa. Shi kuma ran da ya zo ba a ciniki ba kuma ruwa ya taru, kuma bai da yadda zai iya ce ai yanzu ruwan nawa ne tun jiya ya taru. To saboda haka sai zama sai na Usmanu ya sai wannan rijiyar gabaki ɗaya. To shine Shehu yake cewa ita ma wannan rijiyar ka karkata ka je dan ka ziyarci wannan rijiyar. Kaga anan ya kwatanta mana inda zaka je. Tun a farko ya ce ka tsaya a gahawa wurin shan shayi na tinkara cikin garin Madina. To kuma yanzu ya gaya ma biro arishin da biro Roma. Fatu shifi, ita wannan rijiyoyin guda biyu karkatar nan taka, ita wannan karkatar taka fatushfi za ta warkar da galilan nafsi, kishirwar zuciya. To kaga in ka je rijiya me ya kai ka?
Shan ruwa. To yanzu ya ce ka je ka ziyarce su, in ka je wannan ziyartar, kamar yadda mai neman ruwa in ya je rijiya ya ɗebo ruwa sha zai mai maganin kishirwa, to kai ma idan ka je Bi'ru Arisin da Bi'ru Ruma za ta yi ma maganin kishirwar begenka da annabi. Za ka ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je da tasirin wannan abu. Kuma in ta tashi ita warkarwa, za ta warkar da kai ne min kulli sa'igi, daga dukkanin ruwa mai daɗin haɗiya. Idan ka sha ruwa ko mai zartsi ko mai daɗi, ai ice in ya shiga bakinka kana jin sanda yake shiga cikinka. To shi wannan ƙishirwar da za ta warkan ma, ta warkan ma ka sha ruwan da baka ji sanda yake shiga cikin jikinka ba, domin ƙishirwar ta ruhi ce. Ruwan da ka samu ya kosar da kai ɗin na ruhi ne, baka san sanda ya shige ka ba kenan. Shi yasa ce ma kulli sa'igi, dukkanin mai daɗin haɗiya, wanda a cikin haɗiyar shi ba ƙwarewa, babu ƙwarewa, ba za ka ji sanda ka sa shi a bakinka in kana mura in yana da sanyi zai tado ma ita ba, ko sanda za ka sha a rinka jin ƙwaƙwaɗin shigarsa, a'a, daɗin haɗiya gare shi. Na'am.
وشم صخرة ملساء
في جنب حمزة فتقسى إذا ما جئت كل سابي. Washim, ka shinshini, sakaratan, wannan falalin, malsa'a, wanda yake shafaffe, fi jambi Hamzatin, a ɓarin Sayyidina Hamza, wata kusa sai a tufatar da kai kulla sabigi, dukkanin tufafi mai cikakkiyar saƙa, idan ma ji ita ha, yayin da ka je wa ita wannan falali. Nan wa shim, shim akwai na shinshina, akwai na duba, akwai na duba da ido, akwai na shinshina da hanci. To wannan sakara ɗin yana ma kwatancen ka je wurin dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu, jabalin yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutsen da yake son mu muke son shi, in ji annabi, kamar yadda Imamu Mutawallar Sha'arawi yake cewa shi a lissafin sahabbai a wajensa har da dutsen Uhudu. Ci saboda me? Ya ce ai sahabi wanda ya ga annabi ya yi imani da shi ko? To annabi ya hau dutsen Uhudu ya ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutse ne da yake son mu muke son shi. Kuma dutsen yayi motsi, manzo Allah ya ce masa usbutu ya Uhudu, ka tsaya inda kake, annabi ne a kanka da siddiqi da shahidai. Kaga ya ji magana shi kenan, kaga sun yi magana da shi kenan. Shi yasa shi Mutawallan Sha'arawi ya ce a sahabban annabi akwai dutsen Uhudu, shi ma sahabinsa ne, ya yi imani da shi tunda da ya hau hayyar raurawa, kuma har tafinsa ya yi tasiri akan dutsen, kuma annabi ya ba da shaidar muna son shi yana son. To ya ce to idan ka zo bayan ka je ziyarar Biyu Arisin da Bi'ru Ruma, to ka kalli dutsen Uhudu na duba da ido, sannan ka shinshini dutsen Uhudu na ƙanshin da ya samu sanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ƙafarsa a kan shi. Ya ce shi wannan dutsen Sakhara, mutanen Sakkwatawa suna cewa fa falali, falali, ma'ana dutsen da ba turɓaya ce a kansa ba, dutsen da yake shafaffe, kamar dutsen da ake sa wa nakiya ya fashe, wanda muke cewa dutsen wuta ko? To shine sakhra, fan dutse, dutse curarren dutse, wanda wannan dutsen malsa'a shafaffe ne, ma'ana dutse ne mai santsi shafaffe, shine washin sakaratan malsa'a. To shi wannan dutsen fi jambi Hamzata, yana kusa da, yana ɓarin inda Sayyidina Hamza yake, domin ga dutsen nan, to kuma ga inda kabarin shuhada Uhudin yake. In dai zaka ziyarci shuhada Uhudin, to idan ka zo nan to zaka ga gasu kuma gashi kana kallon wannan dutsen. To kamar yana kwatanta ma ne, in ka je Biru Arisin da Biru Ruwa, to kuma ka zo ka kalli wannan dutsen shi ma ka ziyarce shi.
Sannan fi jambi Hamzatin, kusa da sayyidina Hamza, an ambata ma shi ne dan shi ma idan ka zo ka ziyarci inda yake. Sai ce to in ka zo nan fatukusa, sai a tufatar da kai kulla sabigi, dukkanin tufafi mai cikakkiyar saƙa. Idan ma ji ta in ka zo wa wannan dutsen, tufafi mai cikakkiyar saƙa. Wane dalili ne ya jawo aka ambaci Uhudu? Wane dalili ne ya jawo aka ambaci shuhada Uhudin? Yaƙi aka yi, kuma a yaƙin su suka yi shahada. To wannan shahadar da suka yi, idan ka zo wajen sai ka roƙi Allah ya baka sutura da albarkar wannan yaƙin da suka yi, sai Allah ya suturce ka da suturar da take da cikakkiyar saƙar da babu wanda zai huda ta. Na'am.
ترى حرم الهادي الأمين ونوره يريك رياض الخلد في عين فارغ.
Tara haram alhadi, anan zaka ga haramun Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Hadi al'amini, wanda yake amintacce, wa nuruhu, haskensa kuma, yurika, zai nuna maka riyadal kulli, dausayin nan na aljannar dawwama, fi aini farigi, a cikin idan da yake mawofinci gabarin kwansa. Idan ka zo wajen, bayan ka je nan, bayan in ka zo ya koma kan maganarsa ta wato idan ka zo ka hangi ƙubba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa siryo fa in tabillaka qubbatu. To yanzu ya koma ma kan magana ƙubba. In ka shiga cikin masallacin, sai ce to anan tara haramal hadi, zaka ga haramin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda annabin nan shine alhadi, mai shiryarwa. Idan kana neman shiriya, to da ka zo wannan haramin ka neme ta, zaka samu. Al'aminu kuma shine amintaccen Allah. Duk abin da kake nema wajen Allah, to Allah ya bada shi a hannun amintaccensa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da kake nema face wannan abin yana ƙarƙashin taskar Allah. To in ko yana taskar Allah, to yana hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in kaga wannan haramin, to kaga wa'annan abubuwa da shiryarwa, abin da ya shafi harkar sulukinka da kuma abin da ya shafi duniyarka. To in ka zo a wannan wurin, in ka nema za ka samu. Wa nuruhu, hasken shi wannan haramin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ku hasken annabin, yurika, zai nuna ma riyadal kulli, dausayin aljannar dawama. Shine tunda ya ce abin da ke tsakanin mumbarina da kabarina dausayi ne daga dausan aljanna. To wannan hasken in ka je lallai zaka gane lallai nan dausayin aljanna ne. Amma ba kowane ido bane yake ganewa, sai ainin farih, ainin da idan da ya zama wofintacce, babu kwantsa a cikin shi. Akwai wanda idan ya je, abinda idansa yake nuna masa a wajen kawai ya ga haske, ya ga fitila, ya ga darduma, ya ga wane ya shigo, ya ga wane ya shigo. To wanda idan shi yake gani da kyau, to tunda Annabi ya ce nan wurin dausayi ne daga dausan aljanna, to shi in ya je ba wannan darduman da wannan tirakun yake kallo ba, kawai jin shi yake yana dausayi daga dausan aljanna. To kuma in ka je zaka gane mutanen da ba irin ka ba, domin wani kokowa yake a wajen, wani idan ya je wajen surutu yake, wani idan ya je wajen da waya zaka gan shi yana haka, yana ɗaukar wani. Amma kai da ka san a ina kake, in ka je ai ka mance waya, ka mance kanka, ka mance komai, ka shiga cikin aljannar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya ce wa wurin riyadal khuldi, dausayi ne na dawwama. Ma'anar dausayin dawwama, wato wuri ne wanda in ka shige shi da safe, to sai ka ji daɗin wajen, ba za ka taɓa gajiyawa ba. In ka shige shi da rana ma haka, in ka shige shi da yamma ma haka, in ka shige shi da daddare ma haka. A koda yaushe ka shiga wannan wurin, to za ka ji kamar kai ne ka samu kanka a cikin wani dausayi da yake da wato ko bishiyoyi, yake da ni'ima, yake da kore shar. In ka je wannan wurin za ka samu wannan.
Na'am.
ترى مرقد الماء الضلال وحوله وزيراه من تحت الدروع السوابق.
Tara marqadal mahi, anan zaka ga wurin baccin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Almahi mai shafe, almahi dalali mai shafe bata, wa haulahu a daura da shi wazirahu, akwai waziransa guda biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Zaka gansu min tahati duru'i, daga ƙarƙashin silika, silke ko ƙarafuna, asawabigi waɗanda suke cikakku masu kauri, domin wato ita raudar inda kabarin yake wato waje ne wanda ga na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga na sayyidina Abubakar, ga na sayyidina Umaru. A wannan lokacin kaman ƙarafuna ne aka jajjera su, wanda idan ka zo za ka riƙe ƙarfen sai ka leƙa sai ka hango su. To shi ne ce to in ka zo nan za ka ga marƙadal mahid dalali. Marƙadal mahid dalali, in an ce marƙad wato ismul makani ne daga ruqud, wata hasibuhum aiqadan wa hum ruqudun, zaka dace su a farke suke alhalin bacci suke. To nan malamai sai su ce tara marqadal mahid dalali, sai ka ga makishin gidi, makishin gidi, domin wanda ya kishin gida bacci yake. To ai shin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da hukuncin mai bacci, dama ya ce tanamu ainaya wala yanamu qalbi, kuma ya ce duk wanda ya zo ya mun sallama a wurin ina jin shi, to mai bacci yana ji. To saboda haka marƙada makishin gidi ne, domin su ma waɗancan da aka ce musu wata asubuhum aiqazan wa hum ruqud, zaka zace su a farke suke alhalin bacci suke. Da ka zo ka da ido sai kaga kamar kyafta ma suke suna kallon ka kenan. To Allah ya bar su haka, za a gan su a farke amma su suna bacci. To shi kuma inda yake akasin su, an gane? Su ba sa ganin ka, amma kai ne kake ganin kamar suna ganin ka. To shi kuma yana ganin ka kuma yana jin ka. To kama idan ka je wannan wurin ka tabbatar da yana jin ka yana ganin ka. A nan irin ladabin nan za ka yi na makaho a gaban sarki. Idan sarki yana zaune, mai ido idan ya shigo kwarjinin sarki zai sa ya sadda ido, amma yana ganin shi ko? To makaho fa in ya shigo shi ma ba yana kwarjinin sarki zai sa ya nutsu ba, yana da yaƙinin yanzu ko da idon shi baya ganin sarki, to sarki yana ganin shi. To idan ka je wannan wurin, idan da ainun farig ka shigo, to kana ganin waye a ciki. Idan idan ka kai kuma da ya shigo ba ainun farig ba ne, ainun makaho ne, to kuma ka nutsu ka san wanda yake nan yana ganin ka. Shi ne taramar qadal mahid dalali. Wa haulahu, a daura da shi wazirahu, akwai waziransa guda biyu sai na Abubakar, wanda wannan wurin wuri ne da in an je ziyartar shi, bayan ka je ka yi gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka faɗa sai ka ce assalamu alaika ya sayyidina Abubakar Siddiq, kamar yadda mu kullun asirin ziyara muke ziyartar su muke gaida su. To zaka je ka gaida su kamar yadda Abdullahi dan Umar idan ya zo sai ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya gaida sayyidina Abubakar. In ya zo kan baban sai ya ce assalamu alaika ya abi, aminci ya tabbata gare ka baba. Eh, saboda baban shi ne. Idan ya zo ya gaida Annabi ya gaida sayyidina Abubakar, sai ya gaida Sayyidina Umar. To nan sai Annabi Shehu radiyallahu anhu yana nuna ma idan ka zo bayan ka ziyarto waɗancan guraren, ka zo nan harami, to ga yanda za ka ziyarci Annabi kuma ka ziyarci sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Za ka